A nan kuma gidan talabijin na Matashiya TV za ta buɗe kafar sadarwa ta rediyo tare da hawa tauraron ɗan Adam. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da shugaban Matashiya TV Alhaji Abubakar Murtala Ibrahim ya fitar a yayin bikin cika shekaru 7 da kafuwarta.
Wato zai ba mu damar mallakar muhalli namu, faɗaɗawa zuwa samar da rediyo da kuma hawa tauraro domin ci gaba da ayyukanmu. Hakan ya sa muka ga dacewar baiwa wasu muhimman mutane dama domin buɗe ƙofa ta yadda za a tallafa wa wannan tsari domin ganin ya tabbata.
A cewarsa hakan zai ƙara ba kafar dama ganin cewa ta yaɗa manufofinta ta musamman abubuwan da ya shafi al'umma. Har ila yau an gudanar da taron yaye ɗalibai da suka samu sanin makamar aiki tare da yaye ɗalibai da aka koya wa sana'a ta ɗaukar hoto mai motsi da kuma mara motsi. Matashiya TV ta karrama wasu fitattun mutane musamman waɗanda suke ba wa al'umma gudunmawa ta ɓangarori da dama. Taron ya gudana ne a jiya Lahadi a farfajiyar ofishinta da ke Sabon Gari a cikin ƙwaryar birnin Kano.